Idan wannan shine farkon zuwanka, ka daure ka yi mana subscribing, sannan ka yi mana liking, sannan ka yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Da fatan mun yi babbar sallah lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya maimaita mana, amin. A wannan bidiyo namu na yau, insha Allahu zan nuna muku yadda za ku cike wannan sabon program ɗin na Federal Government mai suna TVET, wato FME TVET Initiative, wani sabon program da aka kawo na Federal Government wanda za a koya wa mutane sana'a, sannan kuma za a dinga biyan su wato monthly, kamar dai salary ne haka ko kuma allowance ne, duk wata za a dinga biya. Sannan kuma akwai na wata 6, akwai kuma na shekara ɗaya, wanda ga yadda tsarin nasu yake. So idan ka shiga link ɗin muka ajiye maka a description, za ka gan shi kamar haka, ga wajen apply now wanda ta nan za ka shiga kai apply. Sannan kuma in ka yo ƙasa za ka ga wato yadda tsare-tsaren suke, ga shi nan what is TVET, ga bayanai akan wato program ɗin da dai sauran wasu abubuwa wanda idan mutum ya zo nan zai shiga ya karanta, za ka samu haske akan abin. Sai kuma nan da aka ce "Start your journey to skill jobs and entrepreneurship", wato abubuwan da za a koya wa mutane kenan, magana ce akan skills da kuma entrepreneur. Sai kuma tsarin ga su nan guda biyu ne, akwai STC program wanda ake yin sa wata 6, sannan kuma akwai EBI wanda shi kuma shine shekara ɗaya, wanda in ka zo nan ka karanta duk za ka fahimci abin da ake buƙata. Sannan kuma requirement ɗinsa akwai NIN da kuma wato BVN wanda dole ne sai an sa su. Sai kuma shi wannan na biyun, wannan na ƙasan, shine requirement ɗinsa wato na shekara ɗayan, wanda shi kuma yana buƙatar mutum a ce yana da wani certificate na wato sana'ar da kake yi, wani vocational education ne ko kuma wani skill da kake da shi, a ce kana da certificate, to shine wanda zaka cike wannan na shekara ɗayan. Shi kuma na farkon ko da ba ka karatu ba kwata-kwata za ka iya cike shi. So nan kuma application step ne, wato step na farko za ka yi creating account, sai kuma step na biyu za ka zaɓi tsarin da kake so, sai step na uku shi kuma za ka yi uploading na document idan kana da shi, sai kuma step na huɗu shi kuma za ka zaɓi wannan ɗin da kake so, sai kuma step na biyar shine za ka yi submitting. So wannan su ne step guda biyar wanda za mu shiga yanzu mu nuna muku yadda ake cike su. So a ƙasa ga shi nan an rubuta "Apply now". So can ƙasa kuma za ka ga wato vocational abubuwan ne da suke da su, abubuwan da za a yi wa mutane training da kuma dai sauran abubuwa da suke a cikin wato wannan ɗin nasu. Idan kana so za ka shiga ka karanta. So yanzu bari mu dawo wajen applying, wato inda aka rubuta "Apply now". Wato za mu tafi kai tsaye mu je wato inda za mu shiga mu je mu yi application ɗin. So nan wajen choosing ne na skills, so ga shi nan, ga guri nan da aka rubuta "Apply now", ga shi nan na taɓa shi. To step na farko, idan ya kawo ka nan gurin, za ka zo ka sa NIN number ɗinka ne. Bayan ka sa NIN number ɗinka, a ƙasa sai ka sa date of birth ɗinka wanda ka yi shi amfani da shi da wannan NIN number ɗin naka, kawai sai ka taɓa proceed. So da ka taɓa proceed zai baka dama ka sa email ɗinka da phone number ɗinka, sai kuma ya baka dama ka yi creating password. So wannan shine, gashi nan har na yi skipping, na yi creating password, na taɓa create password, create account. So gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan ya ce min "Registration successful". So shikenan, yanzu na riga na yi step na huɗu wanda shine za ka yi creating account. Yanzu na yi creating account, so zai dawo da kai nan ya ce maka "Welcome back". Sai ka sa phone number ɗinka da ka sa a baya da kuma password ɗinka da ka yi creating, kawai sai ka taɓa sign in. So yanzu bari na sa phone number na da password, gashi nan ya buɗe min. So da ka shigo za ka ga detail ɗinka, ga sunanka nan, za ka ga first name ɗinka da surname ɗinka da kuma gender ɗinka da kuma date of birth ɗinka da ka sa. So abubuwan da ya rage kuma za ka sa, za ka yo ƙasa sai ka sa address ɗinka. Bayan ka sa address ɗinka sai ka ƙara yin ƙasa sai ka zaɓi local government. Bayan ka zaɓi local government, so gashi nan, nan shine wajen zaɓen local government, sai ka zaɓi local government ɗinka. Bayan ka zaɓi local government za ka ga email ɗinka dama ka sa, kawai sai ka taɓa proceed. So da ka taɓa proceed za su ce ka sa wato BVN ɗinka da kuma account number, shi ma sai ka taɓa proceed. Daga nan kuma sai ka zo ka zaɓi skills. So wannan na farko shine mai wata 6 STC, wanda ko da baka da takardar komai za ka iya applying ɗinsa. Sai kuma na ƙasansa shi kuma vocational enterprise, wanda shi kuma ana buƙatar kana da wani certificate na wato vocational abinka.
So bayan ka riga ka zaɓi wanda kake so, ko na ɗaya ko na biyu kake so, so sai ka zaɓa. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na zaɓi wato na biyu na shekara ɗaya. So sai kuma ka zo ka shiga inda aka rubuta "Select a skill". So gashi nan za ku ga wato sana'o'i ne kala-kala da yawa. So sai ka zaɓi wanne ne skills ɗinka ya faɗo a ciki, wanda za ku ga ga su nan akwai welding, printing, floor closing, gashi nan brick laying, wato wajen wato yin bulo kenan, network system installation, computer hardware and GSM repair. Duk dai ga su nan, wato sana'o'i ne kala-kala, sai wanda ka zaɓa, wanda za ku ga ga su nan suna da yawa sosai. So sai ka zaɓi wanda kake so ka yi training a kai. So bayan ka zaɓa kuma, sai ka zo ka zaɓi certificate da kake da shi akan wannan abun da ka zaɓa. So ba mamaki ka zaɓi kwamfuta, so in kana da certificate na kwamfuta sai ka yi uploading ɗinsa, ko dai wani abu dai da ya kamanci haka, sai ka shiga sai ka yi uploading ɗinsa. So bayan ka je ka yi uploading na document da kake da shi, sai kuma aka ce "Take a quick survey about your selected skills". So sai ka zaɓi wato a skill ɗin naka da ka zaɓa, ka iya abin sosai ko kuma saffa saffa ne, ko kuma baka iya ba, training kake so a yi ma, sai ka zaɓa. Sai kuma wato aka ce "How frequently do you apply the selected skill?" Kana yawan yin abin da ka zaɓa, shi ma sai ka sa. Sai kuma nan a ƙasa za ka sa meye dalilin da ya sa kake so ka zaɓi shi wannan program ɗin da ka zaɓa, shi ma sai ka ɗan yi musu ɗan turancinka a kan abin da ya sa ka zaɓa. Bayan nan kawai sai ka taɓa proceed. So da ka taɓa proceed, zai kawo ka step na ƙarshe inda za ka ga duka detail ɗinka da ka cike. A can ƙasa ga guri nan da aka rubuta submit. So sai ka zo ka yi ɗan taɓa wani, akwai wani ɗan box a nan gurin, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, kawai sai ka taɓa submit. Da ka taɓa submit, shikenan, wannan shine step na ƙarshe, za ka yi submitting na application ɗinka. So da ka taɓa shi, ka ɗan jira ɗan sakunkuna, za ka ga ya rubuta maka, ya kawo maka nan. So da ya kawo maka nan gurin, shikenan, ka riga ka yi submitting. Allah ya ba mu sa'a, amin.
Kar a manta a yi mana subscribing, sannan a taɓa ƙararrawa, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode.